أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da duk wayanda suka je kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Da bayan haka, yau muna ranar Alhamis, wanda ya dace da yini na 13 watan Ramadana shekara 1443, daidai wanda ya dace da yini na 14 wata na 4 shekara 2022. Gabanin mu fara, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala, maluma, iyaye wanda suka riga mu wannan mazauni da suka riga mu gidan lahira, Allah ji kansu, Allah sa sun huta. Dai namu kuma ta kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya doke mu muna kan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsofaffin mun da ba su da lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su lafiya. Wanda kuma su da lafiya, Allah ka kara musu lafiya. Jama'a, muna ci gaba da karatu cikin Suratul Nahl. Suratul Nahl da ake ce Suratul Ni'am, sura na ni'imomi, ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna nan doron kasan ga muna amfani da su, muna morewa na ni'imomi daban-daban. Kashe muka tsaya kan aya 78. Insha Allah yau za mu fara aya 79. Wanda tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أوصافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da ambata irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna. Ni'imomin suna da yawa. Ga ni'ima na dabbobi, tun farkon Suratul An'am, ni'imomi kawai Allah ke ta ambata muna. Kamar yadda muka karanta ayan baya, har muka zo muka kai inda muke ga duk ni'imomi. Cikin ni'imomin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء. Yalla ba mu da masaniya ko ba ma gani a ila الطير, tsuntsu, في جو السماء, yana sararin samaniya, yana sararin samaniya. ما يمسكهن إلا الله. Ba abun da ke riƙa tsuntsaye nan wurin nan saman ba Allah madaukacin sarki. Wannan ka duba shi da kanshi ya isa aya. Duba tsuntsu ya tashi ya je sama yana shawagi, ba abun da ke riƙe da tsuntsu yana sama wurin. Menene? Ayoyi ne na Allah madaukacin sarki, ba wani dabara ba ne. In ka tama fifige ne kawai, kai ma nemi fifige ka hau sama mu gani. Ka je kana shawagi, Kamar yadda tsuntsu ke yi. Yasa farko wanda ya kawo fikira, tunani a tuma sama, ana ce Abbas Firnas. A tuma ya je nemi fifige ya sa, da ya tuma ya je sama, ya tuma ya tama kamar fifige zai iya tafi, shi ya fada ya samu matsala bayan shi. Bai san kamar tashiwan sama bayan dabaran da ka iya, akwai kuma na Allah subhanahu wa ta'ala ciki. Allah ya tsuntsu da fifige ya tashi, shi ya mishi bundi, bundin da ke bashi equilibrium. Don inda ba bundin kuma da bai yi. Shi yasa da Turawa suka yi jirgin sama, suka sa motar, suka sa komai, sun gan kaman ba da fifige ba bai, da bundi bai yi. Saboda ba shi ba taba samun equilibrium cikin tafiya. Shi yasa Allah da ya ma tsuntsun fifige bai yi shi haka ba, ya yi shi kuma yana budewa. Bubudewan da yake yin nan saboda ya samu equilibrium sayawa. In yana so yi haka da sun da hamatan na yake sake position. Allah ya mishi haka. Bundin nan da ke baya kuma shi ke orienté kamar volant. Allah ya wannan duka, Allah ya mu duba. Ma yumsikuhunna illa Allah. Ba abun da ke riƙa wa'annan sama in ba Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa da Turawa suka duba suka ce in dai muka bi tsarin yadda Allah ya yi tsuntsu, mun ya mu yi wani abu mutum ya shiga ciki ya tashi ya je sararin samaniya yana tafiya. Shi suka nemi inji suka sa, suka yi ma jirgin sama, shi suka sa inji. Na farko sun yi bai yi, in ya tashi ya je sama shi zuzuya cikin iska, ya zuzuya haka har ya zo ya faɗi. Ya za a yana cikin iska ba abun da ke riƙa kuma yana tafiya haka bai zuzuya? Kamar in ka sa ma oto iska ka sake, da ba fifige da ba bundin nan ya ta zuzuya ne cikin iska haka, bai iya ya samu equilibrium tafiya. Shi Allah ya tsuntsu, da ya tsuntsu shi fifige, sannan fifige nan kuma yana budewa fa, yana budewa cikin tafiya yadda yake buƙata yake yi, yana budewa. Sannan bundin kuma na nan yana orienté ta ɓangaren da yake so, ta tafiya, yanayin tafiyan iska. Shi suka yi jirgin sama suka sa mishi fifige. Duba wanda ya shiga jirgin sama, kuna ga fifigen jirgin saman nan yana budewa kamar yadda fifigen tsuntsu ke budewa ne. Yana da su, yana étape étape ne. Wanga ya buɗe, wanga ya, suna zaune kan juna. Yana tafiya, in kana zaune cikin jirgi kana wurin bundi na, shi ga wani lokaci ya buɗe shi, wani lokaci ya hada su, wani lokaci ya shi haka, wani lokaci ya shi haka, wani lokaci ya saukar da shi, wani lokaci ya tada shi sama. In ya zo ma in ya kama kasa yana tafiya, shi ya mai da shi haka don ya taimaka iska ya samu ya freiner jirgin yana gudu. Sannan kuma na can bundin bayan shi ma na nan yana ba jirgin equilibrium, yanda jirgin bai yayi haka mu ita zuzuya cikin iska. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala wai to wannan nan mutum wanda mutum ya yi kenan. Ina na Allah madaukakin sarki, ba motar, ba inji, ba komai. Na mutum shi da aka sa inji, inji mai ƙarfi, aka sa réacteur, aka sa mai da mai duka, a san kaman an tabbatar zai yi tafiya. Amma na Allah subhanahu wa ta'ala ba risque, ba boîte noire. Na Allah ba inji. Kuma ba taba gan tsuntsu na sama ba, in ba an halbe shi ko wani abu ba yi accident wurin na ya faɗi kasa. Jirgin sama na accident sama ya faɗi, kowa ya mutu. Inda ka gan tsuntsu na bisa ya zo ya faɗi kawai, wani appareil ya samu problème, a'a. In ma halbe shi ko rashin lafiya ko wani abu. Kuma ma ko bai da lafiya ma zai yi rashin lafiya ya faɗi yana kasa ne ba sama wurin da sararin samaniya ba. Wannan na Allah ne. Allah ne muna duba wayannan, ya kamata ya ja muna hankali, zama abun izina. To, akwai wasu tsuntsaye don Allah ya yi su daban-daban, da vitesse daban-daban, da iya tafiya dogon zango daban-daban. Akwai wasu tsuntsaye suna so su yi hijira su je wani wuri, zai je sama ne, Ya je sama, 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 daidai inda yake bai yau, da akwai inda pressure na da yawa bai ya wuce wurin. Da ya kai wurin nan, yanzu she yanzu yana, she sauka haka, ya sake fifigen nan, yana sauka, yanzu ba wahala abun kenan. Har garin da za shi. Shi yasa ana ce mishi wai tayranu tayr. Cikin Faransa ake ce vol oiseau ko menene. Akwai wani tafiya da ake ce kamar kayan jirgin sama, shi yana da hanyoyin da yake bi, khutut ne, ligne ne yake bi. Amma tsuntsayen da ke sama, su ba ligne suke bi ba, suna fuskanci inda za su nan, she su je sama, she su sake har wurin nan. Suna tafiya, ba su da essence, ba mai, ba inji, ba boîte noire, ba kome, kuma suna tuma da sauki su sauka da sauki. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah kara muna imani. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ce gwada muna. Mu duba wannan kuma mana. Ai wannan ma ya isa mutum ya imani. Ya isa mutum ya imani. Wane ne bai so ya tuma ya je biya bukatun shi? Allah kiyaye shi da kuɗin mota da kuɗin jirgi. Amma ya yi bai yi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsuntsaye su suna tafiya. In sun tashi hijiransu ba su bukatan visa kasan kowa. Sai su tashi su yi tafiyansu. In yanayi ya sake, sai su kwashe junansu su dawo inda suka fito. Allah ya ce, "Awalam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi sama." Allah ya hore musu sararin samaniya, suna shawagi, suna kai kawo. Ma yumsikuhunna illa Allah. Akwai na cikin suratul Mulk kuma. Awalam yara ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Ba wanda ke riƙa su sai dai Allah madaukakin sarki. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake, "Inna fi zalika la ayat." Cikin wannan yana ɗauke da ayoyi li qaumin yu'minun, ga masu imani. Masu imani kawai suka san irin wannan abu. Ka duba suna tafiya, suna kai kawowansu, suna sararin samaniya, suna tuma, suna komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi Allah subhanahu wa ta'ala nema wannan kuma wani abu ne na izina. Sannan kuma yake, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan." Allah ya sanya muna daga cikin gidajenmu sakanan, wurin nasuwa, wurin kwana, wurin futu cikin gidajenmu. Wa ja'ala lakum min juludil an'am. Sannan Allah ya sanya muna cikin fatan namomi, fatan dabbobi, buyutan, ya sanya muna dokansu muna zama da shi gidaje. Tastakhifunaha yawma dha'nikum, kuna kwashewa kayanku ku aza ranan tafiyanku, ku doki gidajenku ku je da shi ku kafa wani wuri. Wa yawma iqamatikum, haka kuma ranan inda kuka zo za ku yi sansani ku zauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai da wayannan muke yi gidajen kwana. Menene ayan ke gwada muna? Yau duniyan nan ta sake mu zo mu gina su étage, su gidaje, su kaza. Da lokacin da ya wuce, mutane ba su da wurin zaman dindindin, musamman wayanda suke tafiya na kiwon raguna da shanaye da dabbobi. Fatun suke tarawa, in sun tara fatun, shi suke tent, buyutan nan ke, shi su zama da shi rufa, ya zama tent, su kafa zango. In sun zo sun kiwo har suka gan kaman damana yanayin ya sake, damana koma ɓangare daban ko wani wuri, sai su nade kayansu, su kore shanaye da dabbobi, su je wani wuri daban. In suka kai wurin kuma, sai su cire su kafa don su samu su kiwo raguna wurin. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake, "Wa ja'ala lakum min juludil an'am buyutan." In suka kafa rufan suka rufe, ba ya zama musu ɗakin wurin kwana ba? Sai su shiga ciki su yi kwana. In suka kama tafiya, sai su nade kayansu su cire su yi tafiya da shi. In suka kai inda za su zauna kuma, sai su zo su kafa gidansu, Su kafa rufuna, su yi ɗakin kwana. Har wurin ma suke haifuwa, wurin suke komai su. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke gwada muna irin ni'iman ga. Lokacin nan ba tant, ba bâche. Lokacin nan ba komi. Shi Allah ya ba mu hikima, ya ce, "Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan." Fatan dabbobi, an'am. Muka ce an'am shine mai rakumi da shanu da rago da tunkiyoyi, akuyoyi. Shine Allah ya gwada mu. Wa yawma iqamatikum, haka kuma yanayin lokacin da muka zo na zama. Cikin tafiya shi muke aiki da shi, muka zo kuma inda za mu kafa sansani mu zauna, da shi muke aiki. Yake wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. To, da Allah ya ambata aswaf, aubar, ash'ar, ma'ana guda ne. Amma in aka ce suf, shine gashin raguna. In aka ce aubar, shine gashin rakuma. In aka ce ash'ar, shine gashin akuyoyi. Ai duka gashi ne. Amma cikin yaren Larabci, saboda yaren Larabci ya yi yawa, komi na da sunan shi. In aka ce wabar, an san wannan gashin rakumi ne. In aka ce suf, an san wannan gashin rago ne. In aka ce sha'ar, an san da gashin akuya ake, akuyoyi. Amma muka koma Hausa, mu ba mu jin Hausa, ba mu san ko Hausa suna da sunakinsu daban-daban, ko dai gashi ne, kamar yadda muke ce gashi, gashi. Shi yasa duba, Qur'anin gan da ya sauka da yaren Larabcin nan ba kan banza ba ne. Mutum baka san yaren Larabci ba, shi kai karatun yaren Larabci za ka yi ka gane wallahi yaren na irin yawan shi. Sannan duba, ni ban gan yaren da mutum za ka tashi ka yi karatun shi har ka je ka samu digiri, ka samu menene, ka samu diplôme universitaire, in ba ka yi ƙoƙari ba ka yi kai magana yadda kake so. Dabara dai za ka yi. Shi yasa wani lokaci ka ga mutum wai ya fita university, doctorat, ka gan yana maka yaren Larabci, in baka yi hankali ba ka yi dariya. Ba da son shi ba ne. Yare ne haka ya compliqué ne. Amma ka samu Allah ya hora ma wannan yare kana yanda kake so, wallahi wani abu ne Allah ya baiwa ne na Allah. Shi yasa, duba, kukan zaki, Larabawa suna ce mai za'ir. Kukan mutum suna ce mishi buka. Kukan abun ga zaki suna ce mishi nahik. Kukan kare suna ce mai nuba. Kukan mai kaza, abun ga zakara suna ce mai siya. Kowane kuka na da sunan shi. Kowane kuka na da sunan shi. Duba, in ganyen itace suna, iska na kada su, suna, kana ji karan da suke, yana da suna shakshaka. In kana rubuta da Bic, kana ji Bic kana sauri har yana kuka, ana ce mai hazir. Duba, ba abun da ke nan cikin yaren Larabci in an fade shi, sai an ce ba san da me kace ba, a sai dai baka iya ba. Amma mu wurin mu, ka buga mutum wai na kuka, wai rago na kuka, wai akuya na kuka, yaro, komai kuka kuka, a wurin su ba kowane kuka ne kuka ba, kowa da sunan, komai da sunan shi. Eh? Kowane kuka da sunan shi. To, lugha ne ganiya jiddan, yana da dumbin kalmomi. Duba zaki. An ce yana da suna cikin yaren Larabci sama ga 80. Zaki. Ya yi kai karatun ka duka ka tashi ka san 10 ne, sauran 70 na baka san inda suke ba. Ku duba. Suna daban-daban daban. Duka zaki kawai ke da suna. Don zaki ya samu, saboda jarumtar zaki ya samu ɗaukaka wurin Larabawa, saboda shi ke da irin sunakin ne.
To kai ka yi karatu, ka yi nema, ka yi kaza, ka yi kaza, ga abun da ka sani, sauran baka san su ba. In ka ji wani ya ce wai sunan zaki kaza, shi baka mamaki, shi kai ne baka taba gane shi ba, shi ya gani, shi ma ko da yawa bai taba gane su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya samu dace. To shine Allah da ya kawo ya ce wa min wai aswafiha wa aubariha wa ash'ariha, duka gashi ne. Amma aka ce suf, gashin rago da gashin shanu mana shiga cikin suf. Sannan aka ce aubar shine gashi na rakuma, sannan aka ce ash'ar gashi na akuyoyi. Shine Allah ya ce wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Menene asas? Shine malamai suka ce asas, wai wannan damir yarji ila al-aubar wabar, wai muna amfani da shi kaman kayan alatu, kayan na gida, asas ne gida, asasul bait. In aka ce asasul bait shine kayan da muke amfani da shi yau da kullum cikin gida, kaman salon, fauteuil da muna zama kan shi, kaman television, kaman table, kaman takalma, kaman rido, wayannan duka ana ce musu asas. To wannan lokaci ana amfani da gashin wayannan dabbobi irin kaya na gida da ake amfani da su yau da kullum. Drap de lit da muke ce asasul bait ne. To wannan lokaci ana amfani da irin gashin rago ko gashin akuyoyi ko gashin rakuma, suna amfani da su irin wayannan ababa na gida. Allah ya ce gashi nan, can ya gwada muna hawa, wal khayla wal bighala wal hamira wai litarkabuha wa zina. To shi da ya zo nan ga kuma ya kawo muna wa min wai, wallahu ja'ala lakum min buyutikum wa ja'ala lakum min juludil an'am. Yanzu ya kawo fatunsu muna amfani da shi, can ya kawo hawansu, nan ya kawo fatunsu muna amfani da shi, sannan bayan fatun kuma ya kawo me gashi, gasussukansu kuma muna amfani da shi. Shine ya ce wa min aubariha wa min aswafiha wa aubariha wa asasan, da kayan gida, wa mata'an ila hin, da wayansu ababa ne kuma da muke tarawa zuwa wani lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya, wa mata'an, kaya ne da za mu yi amfani da su zuwa wani lokacin sananne. Menene wannan lokacin sananne? Ka tara wanga duka, wata ran shi ka mutu ka bari, ba ka je da shi ko ina. Shine yake wa mata'an ila hin, da wayansu kayan alatu ne har zuwa wani sanannen lokaci. Ko ya ka gyara dakin ka, ran da zaka mutu ka je ka bar dakin ka. Ko yaya ka gyara wurin kwanan ka, ranar da zaka tafi ka wuce ka bar shi. Akwai gado yanzu ana sayar 1 million, gado 1 million 500, gado 2 million. Mutum na kwana kan gado 2 million. Shi a fitar da mutum kan gado 2 million a kawo ka sa maka likafanin da prix shi duka mai tsada, qualité bai wuce jaka 5. Bai ma kai haka. A sa, sannan ya sa ka cikin daki, cikin wani rami kankani da hannun dama za a kwantar da kai, baka da dama ka zuzuya ciki. Shi a cire mutum etajin da ke nan hawa uku, hawa fudu, hawa biyar, in an kawo ka ba za a bar ka kan kasa ba. A shi an gina cikin rami, a kai ka quelques centimètres, a je a saka wurin a rufe, kuma a yi zaman lafiya, kuma duniya na ci gaba da tafiya. Shi dai kenan. Bayan mutuwanka, danginka da faminka da abokannanka da maza, danginka da su sun yi kamar wata guda biyu suna tunani da kai, abokanninka ya yawa ne bakwai biyu, wanda sani ma suka san ka cikin gari, wasu ma yau in ka sun shi mutuwanka zuwa awa guda biyu sun manta, don suna da harkokin da ya ce da muhimmanci ya fi mutuwanka. Wasu ba su ma san an haife ka duniya balle ranar da ka mutu. Shine rayuwan. A same ka wani ke a wani mutumin kirki ne, a wani mutumin banza ne, wani mai kulla, wani kaza, wani kaza. Haka dai ne commentaire shi ma kwana biyu ne shi a manta da kai, don akwai wanda ya zo da ya fi naka. Shi a faka wannan dossier riga classé shi, ba batun ka kuma an manta. Wallahi hatta wurin kabarin ka wani ya je ya manta inda aka binne ka. An nemi kabarin ka a kasa gane, don bai da bambanci da kabarin talakan gari wanda bai taba kwana kan gado da 500 ba. Shi yasa ko me za mu yi cikin rayuwar duniya mu sa sannu sannu, tafiyan nan mu yi shi sannu sannu. Don ko ina ka tafi, ko ina ka hau, ko ina ka kai, ka tasa wata rana dai za a kai ka wurin a sa ka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu guzirin tafiya. Shine Allah yake wa mata'an ila hin, da wayansu alatu ne na jin daɗi ila hin, zuwa wani gajeren lokaci. Za ji daɗi dai ne zuwa wani gajeren lokaci. Musamman ma muka duba rayuwar nan gaba ɗaya, jin daɗi ma cikin rayuwar nan, subhanallah. Don ba wanda zaka tambaye shi kana jin daɗi, ke ma eh yana jin daɗi. Ba wanda zaka tambaye shi wani ka samu arziki, kana da kuɗi, ke eh alhamdulillah, yau dai mun samu dukiya, muna da arziki. Babu. Don ya samu arzikin da yana ganin wani ya fi nashi, bai gani nashin nan. In ya samu gida ne ya gina, shi ya ganna wani ya fi nashi, bai gan nashin nan. In ya samu matan kirki ne, shi ya ganna wani ya fi nashi, shi ya ga bai gan wannan. Don kullum yana nema ne, kullum yana nema ne, kullum yana nema ne, kullum yana nema ne. Sai dai ranar da za a sa shi kabari, shi ya tafi ya bar su. Mutum yau an baka sarkin anguwa, yana so a bashi sarkin gari. Ya samu ya ci sarautan gari, yana nema ce shine an sa préfet, gwamnan jiha. Ana na waye gari wai ya kamata ce wai shi yana assemblée ko shine premier ministre. A waye gari wai shine shugaban kasa, cikin shi har ya mutu. Allah ya ce wa mata'an ila hin, wannan kuma shan hankali ne da ya ce wa mata'an ila hin, na wani abu ne na jin daɗi har zuwa wani gajeren lokaci. Asasan da muke cikin daki jere kaza. He, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ko wata mata ta tara, ta tara ƙasashe, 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 ta yi jere, ta yi jere, da ta mutu ta bar ƙasashen nan gado. Allah ji ga Malam Kasama da Malam Mai Said, su suka je suka raba gado, na rake su wurin raba gado. Kaga abubuwan da matan nan ta tara, sai ta je ta wuce kuma ta bar ma wanda ba san ma importance shi ba. Da aka raba gado, yana da samari, aka kwashe ƙasashe aka bashi, abun ya zama mishi kaya. Ya zama mishi kaya, yana ce na zani da wanga duka. An ce a gado ne, rabonka ne, rabonka ne, kwashe. Wanda ka ga dama ka bayar, ka yi sadaka, ka yi menene. Ya kwashe haka. Karshe yana nema ne, wai shi ba ya bayar ba ne, sayarwa ne. Ke za ki zo ki duba wanda kike so, ki gwada kuɗin da kike da shi ya baki. Man nan ta yi wahala, ta tara, ta tara, ta jera, ta jera. Wa asasan shine asasu kenan. Ta jera, ta jere, jere, ana ce mai jere. Wayansu aka shiga dakunan su kamar shago ne na sai da kaya, kuma wurin kwana ne. Aka yi jere, aka yi jere, aka yi jere, shine Allah ya ce wa asasan wa mata'an ila hin. Wani kayan jere ne na alatu, a gani a ji daɗi, a ce da muka dace wacce kaza, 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 kaza. Shi ne ya ce wa mata'an ila hin, abu ne muna farin ciki, muna jin daɗi, muna duba wa ila hin, zuwa wani gajeren lokacin da Allah ya aje shi a tafi a bar su. Kuma ba a sa abinci ciki, ba a sa komai ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Gabanin mu shiga cikin ayan nan, na bar kalma cikin ayan da ya wuce, inda Allah ya ce, "Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha." Kalmar tastakhifuna, kalmar nan ma ma'ana tastakhifuna min khiffa, abun da bai da nauyi. Kun san tent an riga an buga gida da gashin dabbobi, da fatan dabbobi. Ran da za mu nade kayan mu wuce da shi, ai ba mu samun damuwa. Amma muka zo muka gina shi da biriki da kasa da kaza, mun iya mu kwashe kasa mu wuce da shi. Shi ne Allah ke tastakhifunaha, ranar da za ku tafi ashe ku kwashe kayan ku da sannu ku wuce da shi. Don su ba su zo zama ba. Eh, ba zama suka zo ba, sun zo ne na rayuwar kwana biyu su wuce. Amma wanda suke da niyya suka zo a wa zama za a yi duniya, Sai su kafa gidan bisa gidaje kaza, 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 kaza. Suna da fikiran zama. To, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za ka wuce, ka bar babban aiki. Allah rufa muna asiri. Shi yasa gida ma in za ka gina shi, don wani lokaci ayoyin Alkur'ani yana kawo mana wayansu abubuwa muna fahimta cikin yanayin rayuwar yau da kullum. Gida ma za ka gina gidan kwananka, ko Allah ya baka, kakka gina shi wa yawa ƙwarai. Gina daidai inda za ka yi ka yi rayuwa. Daidai inda za ka yi rayuwa. Saboda in gida ya riga ya zama babba ƙwarai, komin gidan na da tsada ne. Kudin ruwa ya yi tsada ko ba haka ba? Kudin wuta zai yi tsada ko ba haka ba? Entretien gidan na da tsada, ya je ya sa fenêtre masu tsada, fenêtre guda ke 300, 500 mille. To ranar da baka nan, wa zai sake fenêtre ya fashe? Ranar da baka nan, in an kawo facturin gida guda 300, 400 mille, wa zai biya? To shi ga gan bayan ka, gidan zai zama gidan da bai da amfani. Yaran nan ba wanda ke da iko ya biya kuɗin facture da abubuwan gida, don farkon gidan ya zama gidan jama'a ne. Sai a bar maka gidan nan, kowa ya je nemi inda zai gina gidan shi cikin yara daban-daban. Don ko yana da iko gyara gidan bai gyara shi. Don Allah ya riga ya sa hayatin madiya, hayatin fardiya cikin zukatan mutane. In ka zo ma za ka gyara wasa gidan gado, za ka je ka bata kuɗi kai, gidan kaza, gidan kaza. To gidan ya saura, fenêtre faffashe, har gidan ya zo yana bata. Ce ta bata, ba samu wanda zai zo ya gyara gidan. Karshe mai za a yi? Wai shi da a sayar. Wanda zai zo ya saida kuma fenêtre fashe shi, shi price daidai yanda shi ma zai biya mishi buƙata. Gashi na ya sa miliyoyi. Amma in fili ka bari, za a yi amfani da filin nan gobe. Kaga mutum saboda ya samu kuɗi ko ya samu wani wurin da yake sata kuɗi, shi ya gina gidan da bai da ma'ana. Bayan ya wuce, shi gida ya zama kaya. Akwai wasu gidaje ko sayarwa kuke so, ba ku samu mai sai. Don ya sayi gidan ga me zai yi ciki? Ya yi babba ƙwarai kuma ko fashewa a fasa gidan a fitar a yi wani abu, shi ma wani kuɗi ne kuma. Shi gara ya je ya sayi fili ya bar muku da kayan ku. Ku ba kwa kwana ciki? Shi in ya je in ya daidai shi ya zama wurin kwanan aljanna. Shi yasa Allah ke tastakhifunaha, kuna da, yana da, bai da nauyi, kuma kuna samun shi sannu, ku kwashe kayan ku, ku sake zango inda kuka je shi ku kafa, in kun tashi ku kwashe kayan ku, ku yi gaba. Shi ne Allah ke wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan. Wanga ni'ima kuma ne da Allah subhanahu wa ta'ala wai da ya ababan da Allah ya halicce su, ya halitta muna, ya kera, ya halicce su, ya sa musu inuwa. Dhilal, inuwa. Shi yasa na duba cikin littafi, wani babban malami ya ce wai Qur'ani ya sauko, da ya sauko, shi duba yanayin rayuwar Larabawa, shi kawo musu misalai ababen da suke fahimta. In ya kawo ababen da ba su fahimta, ba su gane ma'anar Alkur'ani. Mun duba fa, tun muka fara karatun Alkur'ani, musamman Suratul Nahl, duk ababen da Allah ke kawo kamar misali, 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 ababen ne da ƙasashen Larabawa suka san da su. Wal khaila, su sun san da wannan. Wal hamira, sun san da wannan. Sannan da muka zo da yake juludul an'am, fatu na dabbobi, sun san da wannan. Sannan da yake wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha, duka sun san da wannan. Ko ba haka ba? To she kawo musu ababen da hankalinsu za su fahimta, ana musu magana cikin yaren Larabci. Ko ba haka ba? To wannan na ba mu ka'ida kuma duk lokacin da za ka yi ma mutum kwatance, ka yi mishi kwatance abun da hankalin shi zai iya fahimta. Yau zamanin nan a zo a ce ma Balarabe abun hawa Mercedes Benz, ya gane? Ya zai gane?
Shi Allah ya kawo misali abun da suka sani zamaninsu. Yau muna da tarkon da ake shiga da tarko, imma na shanu ko na zaki ko na akwai na doki. Sai mu doki wannan mu je muna ba da misali wani kasa daban, su da ba su san da shi ba, ya za su fahimta? Za su fahimta. To shine Allah ya kawo. Sannan ayan ga yake da muka karanta aya yake wa ja'ala lakum, shi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala. Allah ya sanya baban da Allah ya halicce kuma ya sanya musu inuwa. To me yasa, wane ne zai tambaya me yasa aka kawo zilalan, inuwa? Ba kai ka gane wannan shi ka karanta bi al-arabiyya, yanayin kasashen Larabawa. Nan ga ba mu san, nan ga ba mu ba inuwa muhimmanci don ba mu cikin sahara. Kuma mu sani fa itakunan da Allah ya muna ci yayan itakuna kamar yadda ya magana ayoyin da suka wuce. Sannan kuma ya kawo muna zama kuma karkashin inuwan itakuna, kuma wani ni'ima ne wannan kuma. Shi ya kawo batun inuwa, ai can ne ya kawo wanda muke ci, ko ba haka ba? Ya kawo batun nakhil wa a'nab wa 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 wannan na ci na morewa. Sannan nan ga kuma ya zo ya kara wani amfanin da za mu yi na itakuna, shine mai shine zilal. Bayan ka ci yayan itakuna, sannan ka zauna karkashin inuwan itakuna, wannan kuma babban ni'ima ne. Ba rufan da za a yi ka zauna karkashin rufan ka ji daɗi kamar kana karkashin itacen da ya bada ganye masu yawa. Don wurin nan ga iska mai kyau, sannan kuma zafin bai iya wuce kan ganyen nan duka zai same ka kasa, shi dai babu ganye kan itace. Shine Allah ya kawo zilal. Wannan kuma wata ni'ima daban ne. Ga mu ci yayan itakuna, sannan kuma in rana ta yi rana mu samu inuwa kuma mu zo mu zauna muna samun hutu da nasuwa. Saboda yanayin kasashen Larabawa ba su da itakuna da yawa. To da ya zama ba su da itakuna da yawa, in suka samu itace daya, saboda inuwan nan suna kiyaye itacen nan ne ba wasa ba. Wanda suka je Makka ko Saudiya ko Makka dai kenan ko Madina, don yawanci masu zuwa kasashen nan Makka Madina suke zuwa. In ka je ka duba itacen dabino ma fa, in ka duba akwai robine karkashi, akwai pompi da ake sa musu, ba ka sun mutu. Kowane itacen dabino, in itacen dabino 100,000 ne cikin kasan, akwai robine 100,000 karkashin su. Da safe shi a je central a je a bude ruwa, shi biya a roje su duka, paske wurin nan ruwan sama na da karamci da yawa, ba a yi ruwan sama. Marance da yamma a je central a bude a roje su duka, don me yasa? A kiyaye. Ababen nan na ni'ima ne da ya kamata mu kiyaye su, ya kamata mu kiyaye su. Amma yau muna yanka itakuna ne ba ma shukawa, yanka kawai muke, ba mu san itake na da ni'ima ba. Na ji shin in kan yanka itace ba kan ka'ida ba, kamar mutum ka kashe, jugement da za a yi maka. Shi yasa ko itace na nan wani wurin da bai dace ba, za a cire a yi wani abu amfani, wai ba ana kashewa ba ne, ana dabara ne a kawo mashin a debe shi wurin, a je da shi wani wuri a je a soka shi. Amma mu da muka zama musulmai ba mu san amfanin itakuna ba. Musamman mu je mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya zo rahama ne ga komi da komi kan duniyan nan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Har dabbobi da itakuna suna shiga ciki. Saboda kiyaye da itakuna, Annabi da ya aike mutane Yaki. Mu'az bin Jabal na cikin wannan batayon da suka tashi, wai in kuka je, cikin nasihan da Annabi ya ba su, wai in kuka ga itacen da ya ba da yaya, ya riga ya ba da yaya, wai kar ku yanka itacen nan, ku yi amfani da shi cikin yaki. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau ana nan a ce wai la lutte contre désertification, wai Sahara na zuwa, ya kamata a tashi a yi gwagwarmaya kan Sahara ya zo, ana kira mutane a suka itace, a suka itace, a suka itace. Annabi ne farko wanda ya kira suka itace, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake ko an ce duniya za ta tashi yanzu ga kana riƙa da pépinière, kana riƙa da itace, wai suka itace nan, duniya ya tashi ka mutu ka bar itace. Ba wanda zai zo ya koya muna wani abu cikin rayuwar duniyan ga da na kiyama. Annabi ya riga gama komai da komai. Annabi ya ce kar ka yanka itacen da ya ba da diya, yaya diya, kar ku yanka, ku yi amfani da shi cikin yaki. Sannan Annabi ya zo ya ce ko duniya za ta tashi yau yau gan kana da itace, suka. Ko kai baka ki amfani shi ba, ma'anan shi wasu za su ki amfani shi bayan ka, ko ba haka ba? Akwai wasu itakuna, wasu na lissafi wai itakunan na sukawa har a fara amfani da dan yayi shekara 20, 25, wai shi bai suka irin itacen nan don wai shi ya mutu ya bari sannan a fara cin amfani. A'a, kakka wannan lissafi. Suka, bayan mutuwanka ya zama ka sadakatul jariya, ana amfani da yaya, ana amfani da yaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wallahi ba dan yi wani magana ba don alfahari ko wani abu ba, amma na ji daɗin maganan nan ne ƙwarai, shi yasa zan yi magana. Tun yaranta, ni da babana muna Côte d'Ivoire, she na suka wani itacen mango. Itacen mangon ya tashi ana amfani da shi. To shekaran jiya wai an wani iska ya kakkabe mangon. She wani yayanmu ya doki foton mangon nan ya aiko mini, wai duba mangon ka yanda iska ya yi ma mangon. To menene na ji daɗi? Ko da ya zuba mangon na akwai sauran ai, mutane na amfani da shi wurin. Ai yau foton na cikin portable na. She ya sake tuna mini. She na gan kamar inda ma na suka fiye da guda, da ya fi. To duba shekaru da shekaru fa na manta da shi, ashe mutane suna amfani da shi wurin. Shi yasa Usman bin Affan ya sai gonan dabino, wai a ta yi amfani da shi, har yau gonan na Madina. Waqf, a ta yi amfani da shi. Duk abun da za ka yi, mutane su yi amfani da shi, wallahi ka yi. In dai na amfani ne, ka yi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake, la tamna'anna yadal ma'ruf min ahadin ma dumta taqdir fal ayyamu taratu. Wai duk lokacin da za ka yi wani abu amfani ma mutane, wallahi wai kaka ka yi, wai saboda duniyan ga sassakewa yake yi. Matuka ka iya, wallahi ka zama utile, ka zama wanda mutane za su ke amfani shi. Ko da ka zo hanya ne ka gan ramin da zai cutar da mutane, in ka iya ka rufe, ka rufe. Wani abu ka zo ka gan kan hanya, in aka taka ya zai kawo crevaison ko wani abu, ka iya ka nisantar da shi, ka nisantar da shi. Wayannan duka ka zama mai amfani. Asbahta salihan wa muslihan wa salihan. Kai ka zama mai salihi kuma kana gwagwarmaya mutane su zama mutane masu gari. Kai, in mutane suka samu wurin wucewa kan terenka, suna wucewa, kar ka je ka nemi dushi ka zo ka tare. Za ka ga lokacin damana, mutane na wuce kan hanya, laka, shi su samu wani ɓangare kan teren wani suke so su wucewa, suna wucewa wurin. Mai teren ka yi farin ciki, mutane na wucewa kan teren, shi ya je nemi wani babban ice ya zo ya bloke wuri don i tilastar da mutane su shiga cikin lakan su wuce, sannan shi ya samu nasuwa. Shi ka ga mutum inda mutane suka zo suna wucewa kusa da gidan shi, shi ya je nemi babban dutse ya zo ya sa wuri kan mutane su wuce. Shi duk abin da zai kawo sauƙi ma bani Adam, shi bai so wannan. Duk abin da zai sananta rayuwa ma bani Adam, shi mai shi ke so. Qasaman billah, je ka zauna da sannu ka duba rayuwar shi wannan mutum.
Duk kai da ka taimaka bani Adam su samu sauki, ko da dabba ne, wallahi shi Allah ya rufa maka asiri. In kai ma bukatanka ne mutane su wahala su ji jiki, kai za ka zama imamun su cikin wahala. Duk abun da za ka yi kai mutane su samu amfani, mutane ka taimaka wa mutane, ka bunga ko mutum kaga yana kokari daga kaya je da shi sama, kai kokari ka sa mishi hannu. Ba wai sai ka cire cikin aljifu kadai bane za ka zama mai amfanarwa. Ka taimaka. Wani na tura lorin shi, kaka ce bai ya sai batiri bane, wannan bai gane ka ba, sa mishi hannu, tura mishi lori ya tashi ya wuce. In ka sa abun da za ka samu, shi ga wani ya zama in baka da kudin batiri ka je ka sai da lori ka sai batiri. Ba haka bane. Ke in ka iya taimaka mishi ta da motan shi, problemin batiri bai gane ka, lada kake so kuma ka samu. Ba hasaran da kai in ka tura mishi mota. In ka ga mutum na neman a taimaka, wallahi ka taimaka mishi. Shine addinin musulunci, shine fahimtar rayuwan. Mutum na neman taimako ka taimaka. Kaka ce ni ban taimaka, ni ban taimaka, ni ban taimaka. Ko a mutane ba su da kirki, kana taimaka musu sun shi kai dai taimaka, kar su ce maka komai. Taimaka. Sannan in Allah ya sa kana da ikon taimako, ka gode ma Allah. Haka cikin magana Imam Shafi cikin baitin nan no ya kawo maganan nan. Shi ce washkur sani'at fadlillahi iz ja'alat ilayka la laka 'inda an-nasi hajatu. Wai ka gode ma Allah da Allah ya sa bukatun mutane ke wurinka kana biya musu, ba kai ke bukatan su kana zuwa wurinsu ba. Wannan ma babban godiya ne. Mutane ke zuwa wurinka don bukata, ba kai ke zuwa wurinsu don bukata ba, wai babban godiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane.
Amin.
Shi yasa ka zama mutum da ke da amfani, kana da amfani cikin society-nka, kana da amfani cikin yanayin da kake, kana da amfani cikin gidanka, kana da amfani cikin anguwa, kana kai kanka zama cikin anguwa kai baka da wani amfani, baka da abun da kake kullawa. Akwai mutane haka, yana nan dai ne, ga shi nan ga dukiya ga komi ga ba abun da yake nan yake taimaka, shi ba ruwan shi da kowa. Shi na Annabi sallallahu da ya kira mafi sharrin mutane, wai man nazala wahda. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum bi shiraril qawm, bi shirarin nas. Shi yake man nazala wahda, wanda ya je sauka shi kadai, ni ban so damuwa. Ya bau da ya je gina gidan shi, wai saboda ban so damuwa, ya je har nisa ya je gina gidan shi, wai shi bai so wani ya dame shi. Wai kana neman mugun mutum, wai ka je wurin shi. Sannan wa mana arifda, mutane na zuwa diban ruwa gidan shi, je nemi babban kadina ya kulle rijiya. Akwai shi muna gani, mutane na zuwa don neman ruwa, shi nemi kadina ya kulle rijiya. Bai bayar shi wanda ya ga dama, bai bayar shi lokacin da ya ga dama. Mutane na wahala ga ruwa cikin rijiya, shi je ne ya kulle, ya sa makulle ya kulle rijiya, wai shi ya gina rijiyar nan da kudin. Duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ingantaccen hadisi, wai salasatu annasu shuraka'u fiha. Wa akwai ababa uku mutane na kowa ne, annasu shuraka'u fiha. Wai alma wal kala wan nar. Wai ruwa, kai za ka gina, kai za ka yi forage, kai za ka yi rijiya da komi da kominka. Wa ma ruwan da ke fita ciki na kowa ne, ba naka bane. Wai wurin inda ake kiwon raguna da dabbobi, ciyawan da ke nan cikin gonakin, ya yi gonan naka ne, amma ciyawan nan kowa na da dama ya kawo ragon shi ciki, wai na kowa ne. Sannan yake wuta, kai za ka kunna wuta, amma wuta na kowa ne, kowa ya zo ya dibi. Ba kai ka ce wutan nawa ne, Allah ce wuta ya zama na mutum. Ba ka ce wutan nawa ne, kan wani ya taba wuta na. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Don shi wannan ya zama na kowa. Shine Annabi ke salasatu annasu shuraka'u fi alma wal kala wan nar. To she ga Shi Annabi ya ce cikin wannan hadisi, wa rafada wa mana'a rifda, shi ya kiya ba a dibi ruwan gidan shi. Ba abun da kenan mutum zaka ba mutum ladan shi ya kai ruwa, ban tama ko shi ba. Don me Allah ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Duk abun da Allah ya, to kuna ga Larabawa na ta aika kuɗi ayi forage, a ta rijiya, ayi kaza. Nan wani ya samu rijiya ya sa kadina. In dai wannan mutum ya zama Balarabe, wa zai sha ruwa? Eh? Shi yasa in kana da iko ka zama wani abu mutane su yi amfani, wallahi ka yi. Rijiya ne, hanya za ka gyara, za ka gyara masallaci ne, za ka biya kuɗin facture ne, za ka duk abun da za ka yi ka zama utile, ka zama mai amfani duniya ka yi. Saboda akwai wayansu sun mutu amma amfanin su na nan yana raye. Wayansu kuma na nan suna tafiya cikin mutane, gawaye na ma suna da rai. Irin mutane ke wanda ba su da wani amfani. Gawa ne fa mai rai da ke tafiya. Amma akwai gawa wanda ya riga mutu yana kabari amma ya zama mai rai yana gudana cikin mutane. Saboda alherin da ya yi yana nan yana ta gudana yana tafiya. Amma akwai wasu mutane masu rai ne suna tafiya cikin mutane amma gawaye ne. Sun zama kamar kwatakun gawayi. Kuda bai bi, ba abun da ke bi, in ji Hausawa, wai kuda bai bi mai aza gawayi. To, gaskiya ne malam, gawayi na da amfani don ana tuka tuwo da shi. Shi bai da amfani ma ne ma sam sam sam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye da irin wannan.
Amin.
Ko maganan kirki in kana yi, wallahi magana na ƙwarai, magana na ƙwarai kana ma mutum, wallahi shi ma wani babban abu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake iyyakum wal julus fi turuqat, wai na muku kashedi ku kiyaye zama kan hanya, bakin hanya, bakin titi, ka zo ka zama kawai kana duba titi, ba wani abu ya kawo ka, ba shago, ba aiki, ba wani abu ba, kai dai kawai in garin Allah ya waye kana zaune bakin titi, kana zuwa kana duba circulation, abunda ko polisin hanya bai yi. Annabi yake iyyakum wal julus fi turuqat, yana muna kashedi, hey, ku kiyaye zama kan turuqat, manya manyan titi. To shi Annabi yake to in ba dama dole ne shi ku zauna, shi ba da wasu ka'idodi. Farko, raddi salam. Don kana bakin hanya ka kama amsa sallama kenan har rana ya faɗi. Da kowa ya wuce ya gaishe ka, to kaka ce mu mun gaji da gaisuwa, mu mun gaji da yawan sallaman, ka amsa tunda kai ka zauna wuri. In kana wurin kuma wani na nan ya zo wurinka, ina wurin tiya Alhaji Manga, wani ya zo wurinka, ina nema, an ta tambayanka, Annabi ka ba su amsa, ka gwaggwada musu inda ka sani. Ko ba haka ba? In kana bakin hanya, duk wanda ya samu ya zo ya tambaye ka, na hanyar Sankansi, na hanyar Yamburi, na lorin Barkwasi, na lorin kaza. Matuka kana nan kakkai fushi, kai ka zauna wurin nan. Annabi ka ba su amsa, ka gwaggwada musu. Wahadu dali kenan. Duk wanda ya bace yana nema ka gwada mishi. Duba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To cikin wayan nan da kake ayyukan da kake yi na shine zai taimaka maka kafaratul majlis kuma. In ka zauna wurin kai kana da laifuka, ka yi maganan wani, ka yi kaza, ka yi kaza, to wayannan ayyukan nan shi ya taimaka Allah share maka irin kurakuren da ka yi wannan mazauni. Shi yasa addinin mu, dai addinin mu ka karanta addinin musulunci, ka fahimta addinin musulunci, nizamun shamilun lil hayat, wani system ne gaba ɗaya na rayuwar duniya, sannan kuma na lahira. Ba abun da ke nan da bai ba da amsa ba. Shi yasa me ya kawo muka yi wannan magana? Ni'imomi na ƙasashen Larabawa, yanda da Larabawa suke. Shi Allah subhanahu wataala ya ba da misalai abun da za su fahimta. Inda Allah ya kawo abun da ba su fahimta, yau kaman za mu gani aya na gaba ya kawo batun zafi, bai kawo batun sanyi ba. Neige. Larabawa tsananin zafi, za ka zo ka kawo Balarabe ka ce wai akwai inda ana zafi har yana zama kankara, ya ji magananka? Bai ganewa. Shi ne Allah subhanahu wataala da ya kawo, shi kawo tabi'an da ke ƙasashen su da za su fahimta. Kuma ya kawo ta da yaren Larabcin da aka karanta za su fahimta.
Bai kawo shi wani yare daban da in aka yi ba za a fahimta ba, ba su ya su fahimta ba. Shi yasa cikin isa da sako addinin musulunci mai cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Ko kowane annabi ko kowane manzo shine malamai. In an aike ka, an aike shi da lisani qaumihi, da yaren maganan shi, mutanen shi. Yau zo nan tun zaman da muka yi na larabci, na larabci har mu tashi nan, wane ne zai ce wani abu? Ba wanda zai yi abin da zai ce. To nan amfani zaman mu. Eh mana, shi yasa aka ce a tarjama kutuba, amma wayansu ba su gane ba. Wai karatun kutuba da yaren larabci, wai wannan muka ga daga kakanni su, bai san me ake ciki ba. Aina Qaruna, aina Hamana, a tashi sallu, ayi sar a tashi. Me kace? Me kace? Shi yasa hutuban nan da ake da yaren larabci nan, don zamanin annabi su duka larabawa ne, ko ba haka ba? Annabi na magana kuma larabawa ne sansa, ba larabawa na dabara ba ne. Suna fahimta yaren larabci. Don Allah yake inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, yake wata aya da bilisanin arabiyyin mubin, kuma su ma larabawa ne. Shi yasa ba ya fassara hutuba don suna ji direct ne. Amma shi wayansu mutane suka shiga cikin addini da ba larabawa ba, lokacin nan ne fara ya kamata saƙon addini kai gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zaid ko Usama ne, annabi ya ce je karanta, je koye yaren Ibriya, yaren Yahudawa, don isar da sako. Salman al-Farisi ya zo ya yi karatun addini da yaren shi, shi ma isar da sako. Duk mutanen da suka zo haka ne suke karatu su isar da sako da yaren su. To mun zo nan ga za mu yi hutuba da yaren mu, wani suka ta suka ce bai yi, ba mu tada wannan kan zamanin kakanninmu ba. Ba haka ba ne. Akwai wa'ansu da wayo suke muna, ba wai kamar bai imani ya kamata ya isar da saƙon ba ne, shi ne bai ya tarjama hutuba, amma bai zuwa koya mishi. Akwai wasu haka ne, shi in an bar shi ake tarjama bai ya tarjama, kuma ya ce je wurin malami ya tarjama mishi, shi ya ce wa mun da shi haka ake yi zamanin kakanninmu, hujjan da zai kaddamar kenan. Wannan ba hujja ba ne. Ka zo ka yi hutuba har a tashi a wuce, mutane a tashi, kuma ila salati kuma a tashi ya sallah ya wuce. Kun gani yau ana tara mutane a yi wa'azi ba samun mutane. Amma ka gan juma'a kowa da so ya zo ya zauna lokacin isar da saƙon addinin musulunci da yaren da zai shi. In zo nan zo sa ina kutuba da yaren larabci, ko balarabe ya zo ya condamne na. Balarabe ma ya zo ya ce saukan ba da mimbarin nan, wani yare nake yin nan? In yaren da mutane za su ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Har yau akwai wayannan mutane sun saura, wai hutuba dole shi ya zama da yaren larabci. Akwai inda yake zama kamar hamdala, a fara da hamdala, a yi sana, a yi wannan da yaren larabci. In ka karanta ka kare shi, yanzu ka maimaita ka fassara mutane su ji saƙon da kake bayarwa na addinin musulunci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake wa na muka tsaya ma?
وجعل لكم من الجبال.
Wa ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ababan da Allah ya halicci, shi ya sa musu inuwa. To inuwan nan kuma aya ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abun izina ne, abun babban ni'ima ne. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake wa ja'ala lakum minal jibali aknanan. Shi Allah ya sanya muku gidaje daga duwatsu, tudannai. Kun ga da Larabawa sahara ne, shi tudanne, wanda ya je ya gan Uhud, ya gan manya-manyan tudanne. Shi Allah ya kawo misali abun da za su fahimta. Shi yake wa ja'ala lakum minal jibali aknanan. Alkan shine duwatsu a je a fufude zama dakuna. Da mutane da haka ne suna yi. Shi wurin da za su yi vilansu, za su yi wurin amsa baki, za su yi ɗakin kwana, za su yi komi. Sun riga sun fuffude ya zama wurin kwana. Hasali ma da kamin bani Adam ya samu fikira yana gina gidaje, da wuraren nan da suke gidajensu. Saboda ya kiyaye su da namomin daji, ya kiyaye su da sanyi, ya kiyaye su kuma da tsananin zafi.
Sai su suna gidajen su wurin. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo wannan misali. Sannan yake wa ja'ala lakum sarabil, sai Allah ya sanya muku sarabil. Menene sarabil? An ce sirbal shine duk abun da mutum zaka sa na tufafi. Wasu ka sirbal shine wando, amma sirbal nan ga sarabil, jamu sirbal shine tufafi. Wa ja'ala lakum sarabila taqikumul har, shi ya sanya muku tufafi wanda zai kiyaye ku da tsananin zafi, amma bai kawo sanyi ba. Ai da shi yake wa sarabil taqikumul har wal bard ko, shi yake wa sarabil taqikum al har, shi kawo zafi don wanda Larabawa suka sani ɓangaren su kenan. Kuna fahimta ko? Laraba zafi suka sani, shi yake shi Allah ya muku rigunan da zai kiyaye ku da zafi. Sannan wasu malamai suka ce eh, duk rigan da zai kiyaye mutum da zafi, rigan zai iya kiyaye ka da sanyi kuma. Shi yasa don ana fahimta gaba da aka ce zafi, haka kuma lokacin sanyi yake, rigan za ku yi amfani da shi kuma ya kiyaye ku da tsananin sanyi. To shi yasa Allah bai bukace ambata su wurin ba. Za mu fahimta cikin siyakin zance shine yake wa ja'ala lakum sarabila taqikumul har wai wa sarabila taqikum ba'sakum. Sannan yayi muku tufafi wanda za ku sa lokacin da kuka shiga yaki in kiyaye ku, kamar shine mask, gilet de sécurité irin na sojojin. Ai zamani mutane za su shiga yaki suna yin fulla irin wanda ko ka sare shi da takobi bai shiga, sai su yi rigunan ƙarfe su sa. Shine mai wa sarabila taqikum ba'sakum. Ai lokacin da kuka shiga yaki, in aka halbe ka, in ya zo ya samu rigan bai shiga ya samu jikinka. In aka sare ka ko aka dasa ka da wani abu bai shiga. Shine wa sarabil taqikum ba'sakum. Kamar yadda Allah yake cikin Suratul Anbiya, wa 'allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Cikin ni'imomin da muka ambata can yake yalla kuna godiya da ni'iman da Allah ya cikin Suratul Anbiya. Wa 'allamnahu sana'ata labusin, sai Allah ya sanar da Annabi Suleiman yin tufafi, lituhsinakum, don in kiyaye ku, min ba'sikum, lokacin da kuka shiga yaki. Ba'si shine yaki. Fa hal antum shakirun, yalla kuna godewa ma Allah da wannan ni'iman da Allah ya muku. Shine yake wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum. Kaman haka Allah ke cika muku ni'imomi, la'allakum tuslimun, don ku zama masu musulmai, masu mikar da kai ga ni'imomin Allah subhanahu wataala, ga ababen da Allah ya yi muku. Akwai qira'at Ibn Abbas, la'allakum taslimun. Akwai kira shaza ne, taslimun wai don ku samu sira, tuslimun ku samu mikarwa da kai ga Allah subhanahu wataala. Baya ambata wanda Allah ya da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya cidaya har muka zo muka kai nan. Allah yake in kuka yi izina, kuka doki wannan, kuka yi hankali, kuka yi amfani da shi, kuka yi ma Allah subhanahu wataala biyayya, wayannan muka yi tunani gaba da shi mu mikar da kai ga Allah madaukacin sarki, ba mu bauta ma wani abu koma bayan Allah.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Allah subhanahu wataala yake fa in tawallau, bayan Allah subhanahu wataala yayi muna bayani wa'anga ni'imomi duka, fa in tawallau, muka mara baya, muka ciya, Allah yake annabi fa inna ma alaikal balagul mubin, kai naka dai ne ka isar da sako. Balag shine sako, mubin bayyananne. Sauran nan shiriyansu annabi ba shi hannunka. In suka ci ba su bi gaskiya ba, annabi ba shi hannunka. Kai dai ka isar da sako, kuma annabi ya isar da sako. Wallahi annabi bai bar duniya ba shaida mutane suka shaida, Allahumma qad ballag, Allahumma fashhad. Cikin Hajjatul Wada annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, kuma ya ce wa mutane, ya ce ma Allah, Allah ka shaida na isar da sako, kuma annabi ya isar da sako. Fa inna ma alaikal balag, kai kawai annabi kai ka isar da sako. Amma kangara da cin imani, rashin imanin da suka yi, kai baka mallaka wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cikin Suratu Hud, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, ay walau sha'a Allahu laja'ala an-nasa ummatan wahida wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Walau sha'a rabbuk, inda ubangijinka na ya ga dama, laja'ala an-nasa ummatan wahida, Da Allah ya sanya mutane duka musulmai, Ahlus Sunna wal Jama'a, ba mai bin wani abu kuma bayan Allah. Da Allah ya ga dama haka zai sanya mutane. Amma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin. Haka Allah ya yi. Wanga ya ce eh haka, wanga ya ce ban yadda ba, wanga ya ce kaza, muna saba ma juna. Ana karanta littafin Allah amma samu wani wani ban yadda ba. Ana karanta littafin Allah a samu wani wani bai yadda ba. Ana ce kaza, wani yake ni ban gane ba, wani yake waye tafi kiyama ya dawo, wani yake kaza. Allah yake wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Shi dai wanda Allah subhanahu wataala ya jin kan mai shi kawai zai samu shi samu cikin shari'a. Shine Allah subhanahu wataala ya samu cikin wanda ya shirya. To wannan kuma zai ba mu dama mu gane cira, kai malami ka cira, amma shirya mutane na hannun Allah, baka mallaka wannan. Baka zama gendarme kan mutane. Baka ce ke duk wanda bai zo wurinka ba shi kafiri ne. A kai ka kira mutane. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya zama mu'mini, wanda ya ga dama ya zabi kafirci. In ba haka Allah subhanahu wataala ya riga ya gwada mana hanya madaidaiciya cikin Suratul An'am. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bih. Allah subhanahu wataala ya ce ku bi hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya menene? Ya karanta shi baya. Sannan yake wa anna hadha sirati mustaqima. Ku bi hanya madaidaiciya. In ka bi hanya madaidaiciya, ka bi hanyar tsira. Amma in ka bar wannan hanya, ka je ka bar wani hanya, ka bi wani hanya daban. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ka ku je ku bi wa'ansu hanyoyi daban-daban su raba ku, su nisantar da ku ga barin bin hanyar Allah madaukacin sarki. Shi yasa kai ka kira mutane, in mai shi ya shiryu, Allah zai baka lada. In ka kira mai shi, mai shi bai shiryu ba, Allah bai baka zunubi, ya baka lada. Don ala kulli hal kai ka isar da sako. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tawallaw, in suka ci bi gaskiya, fa inna ma alaikal bala. Hakika cira da isar da sako yana kanka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albalagul mubin, isarwa bayyane ne wanda ba kura ba dubu-dubu ciki, kowa ya san gaskiya. Shine Allah yake ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Wai kafirai da suka ci, suka kangara, suka zama suka ci bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya'rifuna ni'matallah, wai sun san ni'imar Allah, thumma yunkirunaha, sannan suka musu, sun ci, sun sani amma sun ci bi ne. Shine Allah wa aktharuhum kafirun, mafi yawancin su kafirai ne. Ma'ana in ka gane ni'imar Allah, she ka zama kafiri ga barin ni'imar Allah, zai ya ja mutum zuwa ga kafirci. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama, walakin barakatin minas sama'i wal ard, walakin kazzabu. Bayan shi suka zama kafirin da yan gari suka yi imani, suka yadda Allah subhanahu wa ta'ala da zai saukar musu da albarkokin sama da kasa, amma mutane suka ci, suka karyata bayan kuwa sun gane ni'imar nan duka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shi yasa yake ayar da muka karanta can, wa ma bikum min ni'matin yake me fa min Allah. Duk ni'iman da ka samu ko ka gani kan kasan ga, fa min Allah, daga wurin Allah ya fito. Ayoyin bayan ne ya kawo wannan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake ya'rifuna ni'matallah, sun san ni'iman Allah, thumma yunkirunaha, bayan haka kuma suka ci bin gaskiya. Sannan akwai riwaya cikin, yana cikin tafsir Ibn Kathir. Wai wani balarabe ya zo, sababin wannan aya, ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Wai sababin wannan nuzul aya, abinda yasa aka ambata wannan aya, wai wani kafiri zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bon, in an ce, ba ce kafiri haka ba, amma ce a Arabiya. A Arabi shine masu zaman karkara, Larabawan daji, su ake ce a Arab. Kamar yadda yake wa min al-a'rab, sannan akwai al-a'rab ashaddu kufran. To wayannan mazaunin masu zaman karkara su ake ce mai Arab. Wai wani balarabe na kauye zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi ya karanta mishi, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Wai Allah subhanahu wataala ya sanya muku cikin gidajen ku wurin kwanciyar hankali da wurin kwana da lumana. Shi balarabe ne yake na'am, wa Annabi gaskiya ne, haka ne. Shi Annabi ya karanta, wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Wai Allah ya sanya muku Fatun dabbobi da sai ku yi gidajenku da shi, kuma na doke gidajenku inda kuka ga dama, ku je ku kafa shi inda kuka ga dama, kuna sake zango zango. Sai Balarabe ya ce gaskiya ne magana kuma da Qur'ani ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Haka Allah ke cika muku ni'imomin ku don ku mikar da kai da abunda Allah subhanahu wataala ke buƙata. Balarabe na yake na'am. Shi Allah shi ne Allah yake shi Allah ya saukar da aya ya'rifuna ni'matallahi summa yunkiruna. Wai sun san ni'imomin Allah amma sun kiya ne. Da ba Balarabe da kanshi mutumin daji da ya zo shi yake wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, shi yake gaskiya ne annabi ƙwarai kuwa. Kun ga ya san da ni'imar nan. Sannan annabi yake wa ja'ala lakum min juludil an'am buyutan tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min awbariha wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Balarabe yake kuma wannan kuma gaskiya ne annabi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum, haka Allah ke cika ni'imomin shi kanku la'allakum tuslimun, don ku samu ku mika da kai. Balarabe yake eh, amma mai fi nihaya bai yadda da wannan duka ba. An karanta mishi ya eh ina shi gaskiya ne, don yana gan abun nan gaskiya ne, yana nan gaskiya ne abun da ke faruwa, gaskiya ne Qur'ani ya faɗi, amma gaskiya yake ƙarshe ya kiya. Sai saboda wannan za mu bi Allah, ba mu bi Allah, ba mu bar tura shi mu, ba mu bi wanda iyayen mu suke bi. To shine Allah yake ya'rifuna ni'matallah thumma yunkiruna wa aktharuhum kafirun, mafi yawan su kafirai ne. Nan za mu dasa aya, abin da muka faɗa muka dace Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.